نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب القضاء في الرهن يكون بين الرجلين. Wai babin yadda ake yanke hukunci in jingina ya zamo tsakanin mutum biyu. Wa taswirul mas'alati hiya, mutane biyu suna mallakan gida ko gona ko wani abu, sai suka je suka nemi bashi kamar miliyan 1, sai suka ɗauki. Babul qada'i fi rahni min al hayawan, babin da ya zo na hukunci in aka ba da jingina na dabba. Babul qada'i fi rahani samari wal hayawan, ba mu karanta wa'annan ba. Babin da ya zo na bayanin hukuncin da ya zo a cikin jingina aka ba da amfanin gona ko dabbobi, ya za a yi? قال يحيى: سمعت مالكا يقول, ya ce na ji Imamu Malik yana fadar cewa fi man rahana ha'itan lahu ila ajalin musamman, wanda ya ba da gonan shi jingina zuwa wani lokaci, fa yakunu Samaru zalika al-ha'iti qabla zalika al-ajali, inna thamara laysa bi rahanin ma al-asl. Da ka ba da jinginan gonanka, sai aka samu gonan ya yi amfani, an samu amfanin gona, sai suka ce inna samara laysa bi rahanin ma al-asli, ƴaƴan dabinin ko ƴaƴan bishiyar ba sa zamowa jingina kamar yadda asalin bishiyar take jingina, illa an yakuna ishtarata zalika, sai dai lokacin da zai karɓi jingina yayi sharadi, to wannan fa bishiyoyin da har da ƴaƴan da za su haifa. Al-murtahin fi rahanihi, wa inna ar-rajula idza irtahana jariyatan wa hiya hamilun aw hamalat ba'da irtihanihi, in mutum ya ba da baiwa jingina tana da ciki, ko kuwa a'a, bayan an ba da ita jingina sai ta yi ciki, iya inna waladaha ma'aha, ya ce ɗanta na tare da ita cikin jingina, ɗanta na tare da ita cikin jingina. Imam Malik zai bayyana bambanci tsakanin amfanin gona da kuma ɗan da ke cikin uwarsa baiwa aka ba da jingina. Qala Malikun, Imam Malik ya ce, wa furiqa bayna thamari wa bayna waladil jariya, wa furiqa bayna thamari wa bayna jariya, wai an bambanta tsakanin amfanin gonan, ƴaƴan dabino ko ƴaƴan menene, da abin da ke cikin baiwar. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ba'a nakhlan qad ubbirat. Mun karanta wayannan hadisan fa. Man ba'a nakhlan qad ubbirat, wanda ya sayar da bishiyar dabino bayan an yi kilili, an yi aure, ai menene da menene, fa samaruha lil ba'i, ‘ya'yan amfanin gonan na wanda ke zai sayar ne. Mutum ne yake da gonansa, ya yi fama, ya yi wahala, ya yi komai, yana jira amfanin gonan, shi ya sayar. Aka ce kai gonan ka saya, amma amfanin wannan shekarar tasa ce. Illa an yashtaritahu al-mubta'u, sai dai wanda zai sayan in yayi sharadi ya ce kaga za su yafi har da amfanin da za a samu bana, ko da har amfanin da ke gidan gonan, to shine zai zamo nashi. Amma in ba yi sharadi ba, na mai gonan ne. Qala, ya ce, wal amru allazi la ikhtilafa fihi indana, al'amarin yadda yake wanda babu saɓani a wajenmu, anna man ba'a walidatan aw shay'an min al hayawan, ya ce duk wanda ya sayar da baiwarsa ko wata dabba tasa, wa fi batniha janinun, baiwar na da ciki ko dabban tana da ciki, anna zalika aljaninu lil mushtari, ishtarata al mushtari aw lam yashtari, dan cikin da amfanin wai na wanda zai sai dabban ce ko baiwar, sawa'an ai sharati ko ba ai sharadi ba.
Ma'ana ga baiwa aka kawo tana da ciki, shi ka saya. Ma'ana ka mallake ta ita da abin da ke cikinta kenan, ko ita kadai ka mallaka, har da abin da ke cikin kenan. Falaisat an-nakhlu misl al-hayawan, ya ce amma ai ita gonan dabino ba kaman dabba bace da za a ce in ka sai dabba tana da ciki, a to in gona ne gonan ka saya, amfanin na mai gonan ne, sai dai in ka yi sharadi lokacin da za ka saya. Amma in dabba ce ko kuwa baiwa ce ka sayar da ita tana da ciki, ko dabba ce tana da ciki, da baiwan da abin da ka sayar da abin da ke cikin duk na mai saya ne. Ya ce ko an sharaɗi ko ba sharaɗi ba. Walaysa thamaru mithla aljanini fi batni ummihi. Ya ce amfanin gona ba kaman ɗan tayi ba ne a cikin cikin uwarsa. An fahimci Imam Malik? Qala Malikun wa mimma yubayyinu zalika aidan. Yace yana cikin abin da ke ƙara bayanin wannan, ke fitowa da shi fili, anna min amrin nasi, ya ce ai mutane sun saba an yarhana rajulu samaran nakhali, mutum ya ba da jinginan amfanin gona, wala yarhanu nakhala, amma ba zai ba da jinginan gonar ba. Walaysa yarhanu ahadun minan nasi janinan fi batni ummihi. Yace to amma ai mutum ba zai iya ce zan baka jinginan ɗan tayin da ke cikin baiwata ba, ko ɗan tayin da ke cikin ɗan da ke cikin wannan dabba ba. Yace ai ba zai yiwu ba, amma gona za a iya yi. Fi batni ummihi min ar-raqiq wala min ad-dawabi. Babu al-qada'i fi ar-rahni min al-hayawan. Yace babin da ya zo hukuncin da ake yi in aka ba da jingina na dabba. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqulu, ya ce na ji Imamu Malik yana fadar cewa al'amru allazi la ikhtilafa fihi indana fi ar-rahni, al'amarin yadda yake wanda babu saɓani a wajen mu cikin jingina, anna ma kana min amrin yurafu halakuhu min ardin aw darin aw hayawanin fa halaka fi yadi al-murtahin wa ulima halakuhu fa huwa min ar-rahini. Ma kana min amrin yurafu halakuhu min ardin, abin da aka ba da jingina din, wanda ya karɓi jinginan sai abin ya halaka, kamar dabba ko wani abu ya ƙone ko gobara ko ya zama na za a iya sanin abin da ya faru har wannan abin ya halaka, sananne ne, ba sai ya ɓoye ba, gobara ce ta je ta ci wajen, ko kaza kaza ne ya faru, ko kaza ne, an riga an sani, sananne ne. Sai ce wa inna zalika fa halaka fi yadil murtahin, sai abin ya halaka hannun wanda ya ba da, ya karɓi jinginan, ya ba da kuɗin, wa ulima halakuhu, aka san cewa wannan abin ya halaka, kowa ya riga ya sani, ba abin da ke ɓoye, fa huwa minar rahini, to sai wanda ya ba da jinginan shine zai ɗau hasara. Wa inna zalika la yanqusu min haqqil murtahin shay'an, ai wanda ya ba da bashin ya karɓi jinginan ya aji shi, ba za a kama shi da laifin komai ba. Abin da ka bayar jingina sai ya halaka, imma abu ne da za a san halaka shi gashi fili, da koko abu ne da ya halaka ba wanda zai sani sai wanda ke riƙe da jinginan. To in suka faru shine abin da yake halakarsa fili yake take, shine Imam Malik ya ce wanda ya ba da jinginan shine zai ɗau hasara, wanda ya karɓi jinginan ba shi da hasara. Don me? Don gashi kowa ya sani gobara ce ta zo ta ci abin, kaza kaza ne, ruwa ne ya zo ya ci, kowa ba sakaci yayi ba, to ba shi da laifi, ba za a kama shi da laifi ba. Amma wa ma kana min rahanin ya halaku fi yadil murtahin fala yulamu halakuhu illa bi qawlihi fa huwa min al murtahin. Amma abin da zai halaka ba wanda ya sani sai dai shi wanda ya karɓi jinginan ya aje, shine zai ce abin da na karɓa jinginan nan ya halaka, ya bata, ko dabba ce ta gudu ko menene, ba yadda za ba wanda zai sani, ba wanda ya sani, ba wanda zai sani sai shi in ya zo ya farda aka ce to hasararsa ce, shi ɗauki hasara. Wa huwa liqimatihi daminun, shi zai biya kima. Yuqalu lahu sifu, sai a ce to wannan abin tun da ya bata ko ya halaka, ka siffanta mana yadda siffarsa take. Fa idza wasafahu uhlifa ala sifatihi, in ya ce ai abin ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake, to sai a ce kai rantsuwa cewa siffar nan da ka bayar haka take, ba ragi ba ƙari. Wa tasmiyati malihi fihi, ya faɗa. Thumma yuqawwimuhu ahlul basar bidhalika, sai a kawo ƙwararrun mutane a ce ga sifan da ya bayar, Kuma ya yi rantsuwa akan abin da ya faɗa ɗin gaskiya ne, to ku yi abin nan wannan abin kima akan wannan sifan da ya faɗa. An fahimta? Fa in kana fihi fadlun amma samma fihi al-murtahin akhadha rahin. In an samu ƙari akan abin da ya faɗa din aka sifa da aka zo aka kiyasta, to in an samu ƙari sai a dawo mishi, sai a ba wannan kuɗin shi, a dawo ma wannan. In an samu ragi sai wannan ya cika, in ya zo daidai shi kenan, ba wani abu, magana ta ƙare kenan. Wa in kana aqalla mimma samma uhlifa ar-rahinu ala ma samma al-murtahin wa batala anhu al-fadlu alladhi samma al-murtahin fawqa qimati ar-rahan. Wa in abar rahinu, in wanda ya ba da jinginan yaki yayi rantsuwa, utiyal murtahinu ma fadala ba'da qimati rahan, wanda ya karɓi jinginan sai a bashi abin da ya ragu cikin kiman da aka yi ma abin. Fa in qala al murtahin la ilma li bi qimati rahani hulifa ar-rahinu. In wanda ya karɓi kiman, wanda ya karɓi jingina ya ce ni ba zan iya sanin kiman wannan abin ba, to sai a ce wanda ya ba da jinginan shi ya zo ya rantsuwa. Wa kana zalika lahu idza jaa bil amri alladhi la yustankaru. To sai a bashi abin da ya faɗa, in abin da ya faɗa ba abu ne da za a musunta ba, abu ne da zai iya zamowa daidai. Qala Malikun wa zalika idza qabada al murtahinu ar-rahna wa lam yadahu fi ala yaday ghayrihi. Yace wannan fa ka'ida da aka tafi shine in mutumin lokacin da mutum ya karɓi jinginan ya ajiye, bai danka jinginan hannun kowa ba, yana hannunsa, shine wannan ka'idar take tafiya. Amma ya danka hannun wani, to za a bincika kuma a gani ya aka yi, mai sababi. Shikenan. Babul qada'i fi rahni yakunu bayna ar-rajulaini. Yace babin da ya zo na hukuncin da za a yi jingina tsakanin mutane guda biyu, shine suna mallakan gida ko gona, sai suka je suka bayar, suka karɓi bashin miliyan 1, kowa akwai rabin miliyan kenan a kan shi. To ana nan sai ɗaya ya ce shi yana so ya sayar da ɓangaren shi don ya biya bashi, shi ɗayan ya ce a'a, jinkirta. Aka yi haka har zuwa shekara. To Imamu Malik ya ce sai a duba a gani, in an sayar da rabi, wannan da bai sayar da nashi ba, kima abin zai ragu, kima abin za ta ragu, to ba za a sayar ba. Yace in da wani abin yana da daraja dan yana haɗin an raba, sai ga ɗayan sai ga kiman farashin shi ya faɗi. To sai a duba in an sayar da rabin, shi wannan zai hasara a nashi, eh, sai ce ba za a sayar da rabin ba, sai dai a sayar gaba ɗaya. An fahimta? To in an sayar gaba ɗaya ya za a yi? In an sayar gaba ɗaya sai a ce to kai ga rabin naka, in yana so zai iya biyan kuɗi shi ya ɗauka ya ƙara. Sa'an nan shi to ya za a yi a bashi nashi kuɗinsa? Sai a ce ka yi rantsuwa tsakaninka da Allah, a lokacin da ka hana a sayar da abin nan har shekara ɗaya ɗin nan, ba ka yi ne don ka cutar da shi ba? Ya ce a'a, na yi ne ma don na gyara masa arzikinsa. Sha ka kuɗin shi a bashi, shi kenan an rabu kenan. An fahimta? Ba a son a cuci kowane ɓangare, shi yasa kowa sai an yanda za a fitar da haƙƙinsa a bashi. Wannan matsalar haka take. To amma ga abin da Imam Malik, maganganun Imam Malik, aje a dawo, aje a dawo, aje. قال يحيى سمعت مالكا يقول في الرجلين يكون لهما رهن بينهما. Mutane biyu ne suke da jingina tsakaninsu, fa yaqumu ahaduhuma bi bai'i rahanihi, ɗaya yana so ya sayar da ɓangaren sa, wa kad kana al-akharu anzarahu bi haqqihi sana, ɗayan ya shaida ya mishi, ya jira shi har shekara ba a sayar ba. Qala in kana yaqdiru ala an yuqsama ar-rahnu wa la yanqusu haqqu alladhi anzarahu bi haqqihi bi lahu nisfu. Yace in aka duba aka gani, in an sayar da rabin, dan uwan abokin musharakan ba zai cutu ba, to sai shi a sayar mishi rabin allazi kana bainahuma fa ufiya haqqahu. Wa in khifa an yanqusa, in an ji tsoron cewa in an sayar da wannan rabin, shi wanda baya so ya sayar da nashi, kima abin zai faɗi, ya zai yi? Bi arrahnu kulluhu, shi a sayar da jinginan baki ɗaya. Fa'otiyar lazi kama bi bai'i rahanihi haqqahu min zalika, wanda ya matsu yana so ya sayar din ya biya bashi, sai a bashi haƙƙinsa. Fa in tabat nafsu allazi anzarahu bi haqqihi an yadfa'a nisfa thamani ila rahin, wanda yake bai so ya sayar da nashi ba, in yana ya ga dama sai ya biya kuɗin shi ya ɗauka. Wa illa, in ba haka ba kuma, Hullifa al-murtahin, she wanda ya sauran shi a ce ya rantsuwa, annahu ma anzarahu illa liyuqifa li rahani, sai a ce kai rantsuwa da Allah cewa jinkirin da ka sa aka yi ɗin nan ba don kai ne don ka cutar da shi ba. Thumma utiya haqq ala hay'atihi, thumma utiya haqqahu ajilan. In yayi rantsuwa cewa ai ni ba na yi ne don in cutar da shi ba, sai ce ga kuɗinka. قال يحيى: وسمعت مالكا يقول في العبد يرهنه سيده وللعبد مال. Bawa yana da kuɗi, sai ubangidansa ya ɗauke shi bayar jingina. Inna malal abdi laysa birahanin, wannan dukiyar da bawan ke mallaka ba cikin jingina, illa an yashtarita wal murtahin, sai dai in wanda zai ba da bashin ya karɓi jinginan ya sharadi tofar har da dukiyarsa fa, don ya sharadi aka ce shi kenan. Babul qada'i fi jami'ir ruhuni, babin da ya zo na hukunci a cikin kala-kala na jingina, yadda in ya faru kaza ga yadda za a yi, ya faru kaza ga yadda za a yi. Qala Yahya: sami'tu Malikan yaqulu fi man irtahana mata'an fa halaka al-mata'u inda al-murtahin. Yace wanda ya ba da jingina, sai abin da aka ba da jinginan sai ya halaka, ya salwanta a wajen wanda ya karɓi ya ba da kuɗin. Wa aqarra allazi alaihi al-haqqu bi tasmiyati al-haqq, wanda ya karɓi haƙƙin ya ce eh, ya ba da jingina kaza, wannan ya ce shi ma ya ba da jingina, su duka sun tabbatar da akwai zancen jingina, amma jinginan ya halaka. Amma an samu saɓani, wannan ya ce ai jinginan kimarsa naira 500, 5,000 ne, wannan ya ce a'a, 10,000 ne. Kaga sun tabbatar da akwai hakkin, amma an samu saɓani wajen kiman jinginan da ya salwanta ne. Wajtama'a ala tasmiyati wa tada'aya fi rahani, shine ma'ana wa tada'aya fi rahani. Wannan ya ce kayan jinginan zai 10,000, wannan ya ce a'a, 5,000 ne. Faqala ar-rahinu qimatuhu 20 dinaran, wanda ya ba da jinginan sai ya ce ai abin da na bayar kiman shi dinari 20 ne. Wa qala al-murtahin, wanda ya karɓi jinginan ya aje ya ce a'a, qimatuhu 10 dananir, dinari 10 ne. Wal haqqu allazi lirrajuli fihi 20 dinaran, hakkin da wanda ya karɓi jingina yake bin su dinari 20 ne. Qala Malikun, Imamu Malik ya ce yuqalu lillazi bi yadihi ar-rahnu, sai a faɗa ce ma wanda yake riƙe da jinginan a hannunsa, sifhu, ka siffanta muna wannan abin yaya yake. Fa idza wasafahu, in yayi siffata abin, uhlifa alai, sai ce to kai rantsuwa kan wannan siffar da ka bayar haka take, ba ragi ba ƙari. Thumma aqama tilka sifa ahlul ma'rifati biha, sa'an nan sai a kawo waɗanda suka kware cikin irin waɗannan abubuwan, a ce sifa abu kaza, sifarsa kaza, sifarsa kaza, kimarsa zai nawa, farashinsa zai nawa. Fa in kanat alqimatu akthara mimma ruhina bihi, qila lil murtahin urdud ila ar-rahini baqiyatu haqqihi. Fa in kanat alqimatu akthar, in kiman yafi abin da aka fada din yawa, qila lil murtahin, sai a faɗa ma wanda ya karɓi jinginan, urdud ila ar-rahini baqiyatu haqqihi, ka cika masa ragowan haƙƙinsa. Wa in kanat alqimatu aqalla mimma ruhina bihi, in kuma ya zo kasa da abin da aka yi jinginan ne, akhadha almurtahinu baqiyata haqqihi min arrahin, wanda ya karɓi jinginan sai ya karɓi ciko daga wanda ya ba da jinginan. Wa in kanat alqimatu biqadri haqqihi, in ya zo daidai ba rage ba ƙari, shine ya ce farrahnu bima fihi, fi kenan shi an warware kenan ba jayayya. Qala Yahya: wa sami'tu Malikan yaqulu, ya ce na ji Imamu Malik yana fadar cewa al'amru indana fi rajulaini, ya ce yanda al'amarin yake a wajenmu dangane da mutane biyu, yakhtalifani fi rahni, sun samu saɓani a cikin jingina. Yarhanuhu ahaduhuma sahibahu, wannan ya ba da jingina, wannan ya karɓa, sai aka samu saɓani. Fa yaqulu rahinu, sai wanda ya ba da jinginan ya ce arhantukahu bi 10 dananir, ni fa na baka jingina ne da dinari 10 10. Wa yaqulu al-murtahin, wanda ya karɓi jinginan sai ce irtahantu minka bi 20 dinaran, ai dinari 20 ne na baka na karɓi wannan. Warrahnu zahirun bi yadil murtahin, Abinda aka karɓi jingina kuma yana hannun wanda ya ba da jingina din, wanda ya karɓi, wanda ya ba da jingina. Qala Malikun: yuhallafu almurtahinu hatta yuhita bi qimati ar-rahan. Sai a ce wanda yake zama ya ba da kuɗi ya karɓi jingina ya aje, sai a ce kai kai rantsuwa. Fa in kana zalika la ziyarata fihi, in ya zo daidai babu ƙari a ciki, wala nuqsana, babu tawaya, babu ƙari, amma hulifa anna lahu fihi, abin da aka ce rantsuwa shi yake bi, akhadhahu almurtahinu bi haqqihi, sai wanda ya karɓi jinginan sai ya karɓi haƙƙinsa. Wa kana aula bi tabi'ati bil yamini. Me yasa ya zamo shi aka fara ba daman yayi rantsuwa? Yace liqabdihi rahana wa hiyazatihi iyahu, saboda abin yana hannunsa ne, shi yasa shi ya fi cancanta da ya fara rantsuwa. Illa an yasha rabbur rahani an yu'tiyahu haqqahu allazi hullifa alaihi. In wanda ya ba da jinginan ya ga dama yana so ya bashi haƙƙinsa, shi kenan sai ya bashi, babu damuwa. Wa ya'khudhu rahanahu, sai ya karɓi abin da ya ba da jinginan. Qala Malikun: wa in kana thamanu rahan aqalla min al-20 allati samma, in kiman jinginan ya zamo kasa da 20 kamar yadda aka faɗa, dinari 20, uhlifa al-murtahin ala al-20 allati samma, sai a ce to kai da ka karɓi jinginan ka ajiye, ka yi rantsuwa akan dinari 20 ɗin. Thumma yuqalu lirrahin, sannan sai a ce man wanda ya ba da jinginan, imma an tutiyahu allazi halafa alaihi, tunda yayi rantsuwa, ko ka bashi abin da ya rantsuwa akai, wata akhudhu rahanaka, ka karɓi abin da ka bayar jingina din, wa imma an tahlifa ala allazi qulta innaka rahantahu bihi, ko kai ma ka yi rantsuwa cewa abin da ka bayar nan ga kimar sa yadda yake. Wa yabtulu anka ma zada almurtahinu ala qimati rahin. In kai rantsuwa, to abin da wanda ya karɓi jingina ya aje ya faɗi, tunda ka yi rantsuwa, ƙarin da ya ɗin to ba za a ɗora maka nauyin wannan ba, tunda kai ma ka yi rantsuwa. Fa in halafar rahinu batala zalika anhu. In wanda ya ba da jingina ya yi rantsuwa, to shi kenan ba za a ɗora masa nauyin da ba shi a kansa ba. Wa in lam yahlif lazimahu ghurmu ma halafa alaihi almurtahin. In bai rantsuwa ba, to dole a ɗora masa hakkin abin da wanda ya karɓi jinginan ya rantsuwa a kai ya ƙara ɗin, sai a ce sai ka biya dole. Qala Malikun: fa in halaka rahanu, in abin da aka bayar da jinginan ya halaka, wata nakara alhaqqa, suka yi musu akan hakkin da ke kai, fa qala allazi lahu alhaqqu kanat li fihi 20 dinaran, wanda ke da hakkin ya ce ai dinari 20 ne. Wa qala allazi alayhi alhaqqu lam yakun laka fihi illa 10 dinanir, wanda hakki ke kansa ya ce ai baka da komai a cikin she dinari 10. Kaga wannan ya ce 20, wannan ya ce 10. Wa qala allazi lahu alhaqqu qimatu rahni asharatu dananir, wanda ke da hakki sai ce ai kiman abin da na karɓa wajenka dinari 10 ne. Wa qala allazi alayhi alhaqqu qimatu 20 dinara, wanda yake da hakki a kansa ya ce ai kiman abin da muka baka dinari 20 ne. Qila lillazi lahu alhaqqu, sai a faɗa ma wanda ke da hakki din, sifhu, ka siffata mana wannan abin da kuke musu akai. Fa'iza wasafahu, in ya ce ai siffarsa kaza da kaza, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake, uhlifa ala sifatihi, sai a ce to yanzu ka siffata abin, ka yi rantsuwa cewa abin da ka faɗa da siffar nan haka yake, ba ragi ba ƙari. Thumma aqama tilka sifa ala al-ma'rifa biha, sai a kawo waɗanda ahlul ma'rifati biha, sai a kawo mutane su a ce musu abu kaza, yanzu tunda yayi rantsuwa an karɓi sifan da ya faɗa kenan, babu musu, tunda yayi rantsuwa shari'a ta ba shi daman wannan abin da ya faɗa haka ne. To sai a kawo mutane ƙwararru, sai a ce in abin da yake da sifarsa kaza, kimarsa za ta yi nawa? Fa in kanat qimatu rahni akthar min madda'a fihi al-murtahin ulifa ala madda'a. Yace in kiman abin da aka ba da jinginan ya fi yawa min madda'a fihi al-murtahin, ya fi abin da wanda ya karɓi jingina ya aje, uhlifa ala madda'a, sai shi ma a ce rantsuwa akan idda'a wanda yayi. Thumma yu'tar rahin ma fadala min qimatir rahan, sa'an nan sai a ba wanda ya ba da jingina, sai a bashi abin da ya ragu na kiman jinginan da ya bayar. Wa in kana alqimatu aqalla mimma yadda'i fihi almurtahin, in kiman ya zama kasa da abin da wanda ya karɓi jingina yake ya faɗa, uhlifa ala allazi za'ama annahu lahu fihi, sai a ce to sai ya rantsuwa. Thumma qassahu bima balaga ar-rahnu, sannan sai ai muqasati azami abin da jinginan ya bayar. Thumma uhlifa allazi alayhi al-haqu ala al-fadl allazi baqiya lil-mudda'i alayhi ba'da mablaghi thaman ar-rahni, wa dhalika anna allazi bi yadihi ar-rahnu sara mudda'iyan, saboda wanda jinginan ke hannun shi ya zama mai da'awa kenan, yana ikirarin abu ne kaza alar rahini akan wanda ya ba da jinginan. Fa in halafa batala anhu baqiyatu ma halafa alaihi almurtahin, in yayi rantsuwa to abin da ya amana rantsuwan da wanda ya karɓi jingina ya karɓi ya faɗi abin nan ya saraya akan shi. Min madda'a fawqa qimatir rahan, abin da yayi da'awa ya sama da kiman abin jingina din. Wa in nakala, in yake yin rantsuwa kuma lazimahu ma baqiya min haqqil murtahin ba'da qimatir rahan, to dole zai biya abin da ya ragu na abin da wanda ya karɓi jinginan ya faɗa. Babul qada'i fi kira'i dabbati wa ta'addi biha. Imam Malik ya ce to yaya hukunci zai kasance mutum ya haya dabbanka, ba ni rakuminka ko doki ko jaki na haya, zan je Kura in dawo akan ₦5,000, zan je Kura in dawo akan ₦5,000, zuwa Kura rabi, dawowa rabi, ba haka ba ne ba, 2,500, 2,500. To da ya je Kura bai tsaya ba sai wuce Garun Malam, kai sai ya wuce Zaria. To ya yake hukunci, ya za a yi? Sai a auna a gani, da ya je Kura abin da ya ƙara gaba ɗin ya yi daidai da dawowa Kano, to sai a biya shi haƙƙin shi, ya karɓi dabbansa, kai kuma ka san yadda za ka yi ka dawo. In bai kai ba to shine abin da Imam Malik yake bayani kenan. An fahimta? قال يحيى وسمعت مالكا يقول الأمر عندنا في الرجل يستكري الدابة إلى المكان المسمى. Yace mutum ya haya dabba zuwa waje da aka ambata, thumma ya ta'adda zalika al-makan wa yataqaddam, sannan ya keta ya wuce inda aka yi yarjejeniya din. Kala sai ce inna rabbad dabbati yukhayyaru, ya ce mai mallakan dabban za a bashi zabi. Fa in ahabba an ya'khudha kira'a dabbati ila al-makan alladhi tu'addi biha ilayhi u'tiya zalika. In yana son a biya shi ƙari, a ƙara mishi kiman inda aka ƙara ɗin nan, sai a biya shi. Wa yaqbidu dabbatahu, shikenan Kura muka yi da kai, gashi ka je Garun Malam, shi a auna Garun Malam nawa ya karu, sai a biya shi ya karɓi dabbansa, kai kuma daga Garun Malam ka san inda za ka yi ka dawo. Walahu al-kira'u al-awwal, wa in ahabba rabbu dabbati falahu qimatu dabbatihi min al-makan alladhi ta'adda minhu al-mustakri. In kuma yana so, wa in ahabba rabbu dabbati, wanda yake mallakan dabban in yana so, falahu qimatu dabbatihi, za a bashi kiman dabbansa min al-makan alladhi ta'adda minhu al-mustakri, sai a bashi a ƙara mishi ƙarin daga Kura zuwa Garin Malam din. Walahul kira'ul awwal, sa'an nan kuma akwai ana kan yarjejeniyar da aka yi na farko din, za a dawo daga Kura zuwa Kano din. Wa in kana istakra dabbata albad'ata, albad'ata ay az-zahab, in ya haya dabban ne zuwa. Fa in kana istakraha zahiban wa raji'an thumma ta'adda hina balaga albalad allazi istukra ilai, in ya haya ne zan je Kura in dawo, ko zan je Dawanau in dawo, ko zan je Yan Kaba in dawo, da ya je yana kai inda aka yarjejenin shi tsallake sai wuce. Fa inna ma li rabbi dabbati nisful kira'i al-awwal, wa zalika anna al-kira'a nisfuhu min, ya ce ya haya ne zai tafi, to da aka je yana so ya zarci, to aka ce mai dabban za a bashi zabi, ko daga inda aka tsaya din aka kara a biya shi, ko a'a daga nan sai a biya shi rabbin kuɗin, Sai ya karɓi dabban shi. Saboda me? Zan je Kura in dawo naira 5,000, mana zuwa 2,500, dawowa 2,500. In an je Kura za a matsala ta rikice, za a karɓi dabba ta a bani 5,000, za a bani rabi, za a bani, saboda zuwa rabi, dawowa rabi. Shi an je an dawo shine kuɗin duk ya cika kenan. An fahimta? Wa zalika anna al-kira'a nisfuhu fil bida'ati wa nisfuhu fil raj'a. Saboda ai in an haya dabba ko mota ko menene, rabin na tafiya, rabi dawowa. Fata'adda al-muta'addi bid-dabba wa lam yajib alaihi illa nisful qira'a. Kasance ma'ana kasance wanda ya haya dabban ya je ya wuce zai sallake ba da ɗin nan, ai ba in bai ƙara ba za a karɓi dabban. Kasancewar shi ya yi kuskure, ba za a ɗora mishi komai ba, shi a sa ya biya tafiya ɗin. Dawowan tunda ba zai hau dabban ya dawo ba, ba sai ya biya ba kenan. Walau anna dabbata halakat baina walau anna dabbata halakat hina balaga biha albalad alladhi sukriya ilayhi. Zan je Kura, yana kai Kura shi dabban ta mutu, ta halaka, shi dabban ta karye ko ta mutu, kuma ya haya ne za shi Kura ya dawo. Ana fahimta? Da ya je ya kai Kura shi dabban ta mutu, lam yakun alal mustakri damanun. Wanda ya haya din ba sai ya ba zai biya komai ba. Na haya ne zan je Kura in dawo, ina kai kuwa Kura shi dabban ta mutu, to me ya laifi na? Babu, saboda maganar haka za ta tafi. Amma an bincika aka ga da gangan yayi shi kashe ta, ai wannan akwai magana kuma ba magana. Walam yakul lil mukri illa nisful kira'i. Wanda ya ba da hayan ba abin da za ba shi sai rabi, don dama zuwa rabi, dawowa rabi. Rabbanka ta kai ni rabi, bata dawo da ni ba, ta mutu, sai ka biya ne. Sai in ka karɓi kuɗin duka sai ka biya ni rabi na. In ba karɓa ba, zuwa kadai zan biya ka. Dabban ka ta mutu, shikenan, sai ka yi haƙuri, Allah ya kiyaye gaba. Qala Malikun: wa ala zalika amru ahli at-ta'addi wal khilaf. Yace ai haka waɗanda suke da taurin kunni, mai waɗanda suke saba alkawari suke. Lima akhadhu dabbata alaihi. Qala: wa kadhalika aidan man akhadha malan qiradan. Sai ya ce to wanda kuma ya karɓi kuɗi qiradi hannun wani, min sahibihi, fa qala lahu rabbul mal, ya baka kuɗi ku yi qiradi, sai ya ce to ga kuɗi mu yi qiradi, amma fa la tashtari bihi haywanan wala sil'an kaza wa kaza li samiya. Wannan kuɗi da baka mu yi qiradi, ba na son ka sai dabba kaza, ko ba na son ka sai kayan Chinese, ba na son ka sai kayan kaza. Ya nuna abubuwan da baya son a yi amfani da kuɗin a ciki. Wayan hawa anha wa yakrahu an yada'a malahu fiha, fa yashtari allazi akhadha al-mal allazi nuhiya anhu. Wanda aka bashi kuɗin da ya karɓa sai je sai abin da aka hana shi saya din. Yuridu bizalika an yadmana al-mala wa yadhhaba bi ribi sahibihi. Manufansa dukiyar na lamun, yana zai mana ya ɗau lamunin dukiyar, in ya ci riba shi ya ɗauki riba, in kuma wani abu ne shi zai biya. Fa iza sana zalika, ya ce in yayi haka, fa rabbul mali bil khiyari, wanda ya bashi kuɗin yana da zabi. In ahabba an yadkhula ma'ahu fi sil'a ala ma sharata bainahuma min rabbihi fa'ala. To in ya ce to shikenan, da dai na ce kar ka saya, to amma tunda ka saya shikenan, mun zama a ciki, shikenan a tafi. Wa in ahabba falahu ra'su malihi daminan ala allazi akhadha al-mala wa ta'adda. In kuma ya ga dama shikenan, shi dukiyarsa za a biya shi dukiyarsa, shi wanda ya karɓi kuɗin ya je tasarrufi shine zai biya dukiyar. Qala: wa kadhalika aidan ar-rajulu yubda'u ma'ahu ar-rajulu bil bida'ati fa ya'muruhu sahibul mali an yashtari lahu sil'atan bi ismiha. Wanda aka bashi kadara, shikenan ai ciniki, sai aka ce kada ka sai, kada ka yi kaza, ba na son ka yi min cinikin kaza. Fa yukhalifu wa yashtari bi bida'ati ghayra ma amarahu bihi. Sai saba, sai ya ɗauki kadaran da aka bashi sai je sai abin da ba a ce ya saya ba. Wa ya ta'adda zalika fa inna sahibal bida'ati alaihi bil khiyari. Wanda ya bashi kadaran ko dukiyar yana da zabi. In ahabba an ya'khudha mashturiya bimalihi akhadhahu. In yana son ya karɓi abin da aka sai da dukiyarsa sai ya karɓa.
Wa in ahabba an yakuna al-mubda'u ma'ahu daminan li ra's malihi fa zalika lahu. In kuma yana so wanda ya saya din shi zai biya, zaka biya da dukiya ta, ka je ka san yadda zaka yi, to wannan kuma babu laifi.
Akramakallahu, na dabba idan kuma awanni suka yi alƙawari da shi ba ya
Awanni na me?
Kamar awanni in suka yi
Awa 2, awa
Eh, sai aka je aka zarce awa 3 din?
A'a, sai ya tafi da dabbar ya takura ta ta yi tafiya.
A a a, ka bata magana. Ka ce takura ta. To in aka ce takura ta, an samu mai kenan?
An samu ta'addi.
An samu mai? An samu cutarwa.
Iya awa 2 suka yi. Sai ya wuce iya inda zai je.
Sai ya wuce me?
Sai ya wuce iya inda zai je, ya jawo awa 2, amma ba su ƙa'ide cewa iya kura.
Ka canza magana kuma ka ce takura. Tunda an takura, in dabban ta mutu ko ta tagayyara, takuran ne ya saka mata wannan, to sai an kama shi, ma'ana laifi, yana da laifi kenan. Babul qada'i fi al-mustakraha minan nisa'i, mustakraha minan nisa'i. Babin da ya zo na hukuncin da za a zartar ma wanda ya fyaɗe. قال حدثني عن مالك عن ابن شهاب أن عبد الملك بن مروان قضى في امرأة أصيبت مستكرهة بصداقها على من فعل ذلك بها. عبد الملك ابن مروان shine zartar da hukunci wacce aka yi mata fyaɗe, ya ce sai a duba, sai a ba da sadakin in ya ce, sai a ba da sadakin makamanta irinta, darajarta, sai a biya sadakin wannan sadakin. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqulu, wannan hukunci ne a Abdul Malik bin Marwan, an fahimta, ya ce al'amru indana, Imam Malik ya ce yadda al'amarin yake a wajenmu, fi rajuli yaghtasibu al-mar'ata bikran kanat aw thayyiban, mutum da ya je ma mace fyaɗe, budurwa ko bazawara, innaha in kanat hurratan, in ya ce ba baiwa ba, fa alaihi sadaku mislaha, zai biya sadakin kwatan irinsu, sai a duba kaman wacce kimanta zai kai nawa, sai a biya sadakin. Wa in kanat amatan fa alaihi ma naqasa min thamaniha, in baiwa ce to zai biya kiman abin da ya rage na darajarta. Wal uqubatu fi zalika ala al muqtasib, wal uqubatu fi zalika ala al muqtasib. Bayan an yi wannan sai a zo a yi mishi uquba. Uquba ɗin nan ba a ce ga abin da za a yi mishi ba, li'annahu tahaddathu lin-nasi aqdiya bi qadri ma ahdasu min al-fujuri. A lokacin da ake wannan magana sai a shekara nawa tukun aji mutum ya yi fyaɗe, har rayuwar duk ba taɓa jin wani ya fyaɗe ba ko so ɗaya. To sai a zo a sake zama a duba wannan fyaɗen da ake yi ya zama mai barazana, sai a saka shi cikin inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yi kaza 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 kaza. To sai imamul muslimina ko alkali sai ya duba wannan abin kuma ya zama rashin mutunci, ya zama iskanci, ya zama barazana ga rayuwar mutane. Shikenan a ce mutum da ya je ya yi sai ya ba da sadakin ya tafi, kowa sai ya je ya fyaɗe ya biya sadaki ya tafi. Ba haka ba ne ba, sai a kama shi a dubi hukuncin da za a yi ya sa gobe ba zai koma ba, ko wani ma ba zai tashi wannan hukunci ba. Bishi ne sai a duba a gani me ya kamata a yi mishi, me ya kamata a yi mishi. To suwa za yanzu aka yi mace fyaɗe a shar'ance kamar Kano, Katsina, Jigawa ko mene duk ƙasashen, su wane ne ke da hakkin duban hukuncin da za a yi? Sarakuna? Sarakuna, sarki da gwamna, abin da ke gabansu mulki ke gabansu, ba addini ke gabansu. Eh? Wace ce shari'a commission? Waye kafa ta? Ƙarƙashin wa take? Wa ke ba ta albashi? To ina ruwan gwamna da wannan abubuwa? Ina ruwan gwamna da shari'a musulunci? Eh? Eh? Yan majalisu? Yan majalisu ai ba shi ke gabansu ba. Siyasa ake. Ba karamar barna ba siyasa, wannan irin wannan siyasar da ake fata kawo ba fa. Shi yasa ba wanda zai wayi gari cikin kwanciyar hankali. Kowa yana cikin tashin hankali ne. Ka samu kuɗin baka samu ba, ka samu mulki baka samu ba, ka samu siyasa baka samu ba, Allah yana kallon ka kana cikin wahala. Limaza nasullaha fa ansahum anfusahum.
To sai a duba a gani, fyaɗen ya zama shakkiyanci yanzu, ya zama iskanci, ya zama rashin mutunci. To sai a nemi hukunci mai tsanani, hukuncin da zai hana yin wannan abubuwan, sai a zartar da hukunci akan haka, wanda ya ga hukuncinsa, hukuncin da zai sa duk wanda ya ji labari ba zai koma yi ba. Sa'an nan kuma tare da cewa wayannan al'amura da ake yada su cikin kafofin watsa labarai duka bai kamata ba fa, ba daidai ba ne, kuskure ne. Doka ake kafawa, ana samun wanda ya aje a zartar mishi da doka. Amma wannan kafofin mana wayannan su je su buga wannan, a kawo har hoto wannan a kawo, yana kara ɓata zukatan batattu waɗanda su ma zukatansu ta mace, so suke su yi. Sa'an nan sai ka ji mutum ya yi barna, an yada ko ina, amma ba za ka taba jin ƙarshe ga hukuncin da aka yi mishi ba, ba abin da aka yi mishi ke. Ma'ana kamar ana ƙarfafa gwiwa mutane su ci gaba da wannan barnan kenan. To shi yasa an yi sakaci, an manta da addinin Allah. Sai Allah ya sa ya ƙyale kowa yana ta bulumbutuwa cikin wahala, kowa na ta wahala a cikin abin da yake yi. Abin da kake damu kanka da shi ɗin nan, ba shi ba dan shi Allah ya halicce ka ba. Allah ya halicce ka ne dan ka bautata mishi. Kuma ka zo sai kai watsi, kai fatalli, kai wance kali da addinin Allah. Me ke gabanka? Siyasa ke gabanka. Ga ka ga siyasa, wallahi za ka sha wahala haka je ka haɗu da Allah. Mulki ke gabanka, ga ka ga mulkin, wallahi za ka sha wahala haka je ka haɗu da Allah. Dukiya ke gabanka, ga ka ga dukiyar, za ka tara dukiyar yadda kake so, wallahi kai da hutu har abada har ka je ka haɗu da Allah. To me amfanin rayuwarka a duniya kenan? Allah cewa ya allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atau zakata ko wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari walillahi al-aqibatu al-umur. In Allah ya sa ka zama sarki ko gwamna ko shugaban kasa ko menene, aka ce ka kare addinin Allah, ka kyautata ma bayan Allah, ka hana barna, ka hana zalunci, to shine kai abin da Allah ke so kenan. Amma kowa yana ganin shi ga dabaran shi. Mecece dabaran ka? Baka da dabara wallahi. La haula wala quwwata illa billah. Baka da wata dabara sai in Allah ya maga mu daga tare. In baka ba shirme zaka ta yi, wahala zaka sa kanka. Allah ya kiyaye. Eh eh, me yayi rungumanta yayi? Me ce fyaɗe? Me yayi fyaɗe? Eh, na ce menene fyaɗe? A to, me ya hukuncin zina? Ko jifa ko bulala? Eh, a bayan an jefe shi ya mutu sai ba da sadaki. Bayan an jefe shi ya mutu sai ba da sadaki. Wannan hakkinta da ya bata ya taba ta shine zai, amma hakkin Allah kuma shine a jefe shi in ya taba aure, in bai taba ba a yi mishi bulala. قال يحيى سمعت مالكا يقول الأمر عندنا في الرجل يغتصب المرأة بكرا كانت أو ثيبا إن كانت حرة. منكرة إن كانت حرة فعليه صداق مثلها، أم فهمت؟ وإن كانت أمة فعليه ما نقص من ثمنها. والعقوبة في ذلك على المكتسب ولا عقوبة على المكتسبة. Ita da aka yi mata fyaɗe ba ta da laifin komai fi zalika kullihi. Wa in kana al-muktasibu abdan fa zalika ala sayyidihi. Wanda ya fyaɗen bawa ne, to wannan kuma haƙƙi ya zo kan ubangidansa, illa an ya sha an yusallimahu, sai dai in ya ga dama ya ɗauke shi ya ba su, ya ce gashi ku je ku yi mishi hukuncin da ya dace. Lokaci yayi? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام.